Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 27 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Majalisar Wakilai a Najeriya ta tsallake karatu na biyu kan buƙatar janye rigar kariya ga gwamnoni da mataimakansu da ma mataimakin shugaban ƙasa. Wannan da yana daga cikin matakan da ƙoƙarin da take ɗauka domin ganin an daƙile hanyoyin cin hanci da rashawa a Najeriya. Hukumar hana sha wato hana fasakoriya a Najeriya, kwastam reshen jihar Legas, ta kama shinkafa da fetur da motoci da aka yi yunkurin shigo da su Najeriya. Hukumar ta ce ta kama kayan wanda kimar kuɗin su ya haura sama da naira miliyan 1,700 cikin wata guda. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta aikewa da shugaban majalisar dattawa buƙatar wasu mutane daga jihar Kogi na yunkurin yi wa Sanata Natasha Akpoti kiranye. An aikewa da INEC buƙatar yi wa sanatar kiranye ne a ranar Talata, sai dai akwai kurakurai a ciki kamar yadda ta bayyana, kuma aka gyara tare da sake miƙa mata hukumar a jiya Laraba, wanda ta ce an cika dukkanin ka'idar da ake buƙata. Wata kotu a jihar Plateau ta yankewa wasu mutane biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsu da kisan wani mai suna Chung Bot. Alƙalin kotun David Mann shine ya yanke hukuncin ranar Laraba, wanda aka samu wani Thomas Damboyi da Pam Lang da aikata kisan. Wasu da ake zargi mayaƙan Lakurawa ne sun hallaka jami'an hukumar hana fasakori ta kwastam su biyu da wani farar hula guda a jihar Kebbi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Nafiya Abubakar, shine ya bayyana haka, wanda ya ce an kai harin ne a ƙauyen Bacaka da ke ƙaramar hukumar Angurgu ta jihar. An yi bikin rantsar da Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasar riko tsawon shekaru 5 a jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani dai shine ke jagorantar ƙasar a mulkin soja. An yi bikin rantsar da shi ne a jiya Laraba a birnin Yamai, wanda soja da dama suka halarta. Haka kuma an yi masa ƙarin girma, wanda ya zama babban janar a soja mai tauraro guda biyar. Baki ɗaya takaitaccen labaran kenan. A madadin kwa da kwa, suna na Bakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.